Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Nafisa sai gani take yi har aiki ya fara ci saboda yarda da ta yi da maganin. Don irin labarin da Sera ta bata yadda ta shiga ƙungurmin dajin ƙasarsu wurin samo mata wannan asirin mai amfani da ci da sauri ga wanda aka yi wa. Haka kawai yake ji kwana biyu yana jin haushin kowa a gidan in banda Nafisa da yanzu yake jin wani irin so da ƙaunarta yana shigar shi. Momi da ke da kaifin basira ta fahimci abubuwa suna sauyawa a gidan. Don haka ta fara tuntuɓar iyan bawa akan abin da ta fara hangowa ga ɗan nasu. Don tun zuwan Sera Momi ta sha jinin jikinta da ita. Don tsarinta da zubinta ya fi kama da na 'yan duniya ta irin mutanensu. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta sanar da mahaifiyarta hasashenta, amma ta ce kada ta bari kowa ya fahimci abin da ta faɗa mata. Ta dai taimaka mishi da addu'a. Hajiya Mama ta yi wa Momi godiya bayan sun gama tattaunawa a kan zancen. Suka wa juna sallama aka ajiye wayar. Sosai hankalin Hajiya Mama ya tashi da maganar Momi. Hakan ya sa ta kira yayanta da suke uwa ɗaya uba ɗaya a Zaria. Tana neman shawarar shi. Ya ce ta bari zai ga wani malamin shi a nan cikin garin Zaria da zancen. Don rayuwar Abdulsamad da wannan matar tashi yana buƙatar addu'a sosai. Haka suka bar zancen akan zai kira ta ta ji duk yadda suka yi da malamin nashi idan ya dawo daga wurin shi. Ban san mun shaƙu da shi ba sai wannan karan. Ga jarabawa yana gabato mana, ga zancen zuci da ke damuna. Hakan ya ɗan sa ni rama kaɗan. Ƙarshe na bawa kaina shawarar abin da zai fi fishe ni. Na watsar da komai na rungumi karatu na gadan-gadan. Ina yi tare da share zancen su gabaki ɗaya a raina. Ranar muna zaune da Maryam a ɗakin ta ina tsifar kaina da kitso dan kitson nawa ya tsufa, zan je in wanke. Waya ta yi tsuwa, na duba Yusuf ne a kan layi. Na yi mamaki ƙwarai da ganin kiran shi a wannan lokacin. Na ɗauka da sallama tare da gaida shi, ya amsa yana faɗin, "Ƙanwata, ina kika shige haka?" Kai yaya Yusuf, ina nan inda na fi ƙarfi mana. Na ba shi amsa, ya ce ko dai mutumin nawa ya ɓoye min ke ne ban sani ba. Wa kenan kake magana? Ni ma na tambaye shi, ya ce abokina mana kuma ogana a wurin aiki. Na ce wai mijin buzuwa kake magana? Dariya ya ƙyalƙyale da shi ya ce kai Khadija, baki da dama wallahi, har yanzu dai mijin buzuwa. Ai ko za ku kwasa da shi idan ya ji haka. Na ce ina ruwana da shi balle ya ji ni. Ya ce ke ku kike da ruwa da shi Khadija 'yar mama. Amma dai baki da kirki. Abdul ɗin ne zaki ce yau ina ruwanki da shi da bakinki kike faɗin haka? Tsaki na ja na taɓe baki kamar yana gani na a lokacin. Na ce ni na fita batun shi yanzu, ban da lokacin shi. Ya ce subhanallahi. Me ya zafi haka ne a tsakaninku kuma ke da mutumin naki Khadija? Mutumina ko naka? Yayana kai ni fa ko wancan lokacin da nake kula shi albarkacin ku ya samu a gare ni. Har na biye mishi amma ba dan shi ba. Kai haba 'yar mama, bai dace ki faɗa haka ba tsakaninki da shi. Yanzu ai kun yi nisa sosai, bai kamata a ji wannan maganar ba a bakinki. Taimako ba kika ce zaki, sai da abin ya kusa kaiwa ƙarshe zaki ce ba ruwanki da shi. Yanzu ai ko ke ce mai ruwa har da tsaki a kan shi yanzu. Mu dai bar wannan zancen, na ce da shi. Da sauri ya ce a kan me za mu bari? Idan na tambaye ki za ki faɗa min gaskiya? Na ce a kan me kenan? Ya ce a kan mutumin naki mana. Na ce idan na sani me zai sa na ɓoye maka kuma? Ya ce yaushe rabon da ya zo gurinki? Ko ku yi waya da shi, when last kuka yi ko da waya ne? Please kada ki ɓoye min komai, just feel free with me Khadija. Ɗan jim na yi sai na ce gaskiya mun kwana biyu da shi don ba zan iya tuna zuwan shi gurina ba na ƙarshe ko wayar shi ba a yanzu. Ya ce abin da nake son ji kenan daga bakinki, sai dai zan ari bakin abokina in ci mishi albasa. Abdulsamad ya yi tafiya 2 weeks ago amma dai yanzu ya dawo. Sai dai ko a yanzu da buƙata na zo miki a kan shi, don gabaki ɗaya Khadija ba zan ɓoye miki ba, Abdulsamad ya canza ga komai cikin 'yan kwanakin nan. Gashi matar shi na shirin haihuwa, watan ta ya tsaya tun last month.
Sai dai har yanzu ba ta haihu ba. Yana gida kowane lokaci tun da ya dawo liƙe da ita. Katse shi ne da faɗin, ni me nawa a cikin zancen nan kuma? Can su ƙarata shi da ita tunda shi ba tsayayyen namiji ba ne koyaushe. Namiji ne mana Khadija. Ai shi yasa na kira ki don ki shaida mai cikin wannan wasan da kuke yi, don ya farga ga abin da yake yi ɗin. Ni tsoro na shine kada su momi da ya ɗauko gidan shi su fahimci susucewar shi akan wannan shu'umar matar tashi, su gane gazawar shi a gaban kowa. Shi yasa ni mana tunda shi ya sani mana tunda shi ke ji a jikin shi ba wani ba. Ya saurin faɗin, a'a Khadija, ba haka za mu yi ba. Daurewa za ki mu fitar da shi daga wannan ƙangin dan Allah. Ni? Haba ya Yusuf, ni me zan mai kuma? Shi ya sani dan Allah. Dan Allah Khadija dakata ki saurare ni dan Allah, na ce ina jin ka. Za ki iya haƙuri ki daure ki kira shi a waya ki faɗa mai magana ɗaya wadda zai sa shi ya nutsu ya dawo cikin hankalin shi yanzu. Dan ke ce kawai mafitar da nake da shi bayan Allah. Ni kuma why sai ni ce mafita akan hakan? Ya ce saboda ban taɓa ganin wani ko wata da ke faɗa mai magana yadda kike faɗa ba. A zauna lafiya kuma ya amfani da abin da kika faɗa mai a zauna lafiya. Ɗan jim na ina tunani ya ce kada ki karaya Khadija. Dan na san za ki iya ki taimaka mana please. Wannan taimako ne idan kin yarda. Ya Yusuf, wannan ya zama na ƙarshe da zan ma wani alfarma akan wannan mutumin. Dan gaskiya bai da niyyar canza halin shi nake gani. Khadija ba laifin shi ba ne, shi Umar mace ya haɗu da ita. Take juya shi yadda take so. Na ce har da halin shi ma a hakan. Kin yarda za ki taimaka mana kenan? Na ce na ji zan gwada dan Allah dan kai. Amma daga ba haka ba babu abin da zai ƙara damuna da rayuwar shi. Na gode ƙwarai da hakan da zaki min dan wannan ne kaɗai hope ɗin da nake da shi yanzu akan wannan matar tashi. Ina ajiye wayar Maryam da ke zaune ta ƙura min ido tana sauraron maganar da muke yi ɗin. Ta ce kai, wasu maza suna haɗuwa da shu'uman mata wallahi. Ko da yake ba abin mamaki ba ne ga wanda ya san mazajen da ke auren irin 'yan yaran su. Sai zai san mazan ne a ƙasa matan su ne a sama. Sai abin da suka ce komai sun mamaye namiji ya zama nasu, su raba shi kuma da kowa nasa sai dai su da 'yan uwansu za su dinga bishasha da shi da dukiyar shi. Sai dai ki ma san ba sa son auren mazan sai dai kin san ba sa son auren mazajen yaran su dan irin baƙar wahalar da suke sha a wurin su. Amma namu mazajen su ke kwaɗayin matansu saboda baƙar jarabar da suka iya. Yanzu dai kira shi mu ji yadda za ku kwashe a tsakaninku. Dan na san akwai drama. Na ce ni wannan ɗaure ni kawai suke son yi Maryam. Ban san me yasa suke cewa wai sai ni ce zan iya musu hakan ba. Bayan yana da ƙanne mata da ƴan uwa da za su iya. Su iya mai Khadija, ai abin sai da hikima, ke fa ba ƴar uwarsu ba ce. Kin ga yadda kuke move da shi kamar saurayi da budurwa ne. Ke komai za ki iya faɗa mishi a zauna lafiya. Wani ɗan uwa idan ya faɗa masa sai inda ƙarfin shi ya ƙare. Ke ko sai ki faɗa mai a wasa bai ɗauki abin da zafi ba. Wayar ta na karɓa ta hanyar yi mata ƙarya waya ta ba kuɗi a ciki, ta ce ai ba bai san layi na ba don haka ba lallai ba ne ya ɗauki kiran. Bari dai mu gwada mu gani idan bai ɗauka kiran ba har ya kusa ƙarewa ya ɗaga. Bari dai mu gwada mu gani idan bai ɗauka ba. Kiran har ya kusa ƙarewa ya ɗaga tare da faɗin hello. Ya ce dole zama da 'yan haure ya koya maka wani aƙidar ta banza. Wa ke magana please? Ya tambaya. Na ce wata buzuwa ce, ko kana son ƙari su zama biyu a gidanka? Murmushi ya ce Khadija. Na ce ba ita ba ce. Kina zaton muryarki nan zai ɓace min ne? Na ce muryata yana kama da na buzaye ne? Ya ce ai kamar mata ɓaci. Ba ki ganin zubin ku ɗaya da su ba sai dai yaren da ba kya ji nasu. Kai malam. Ni kiranka ne na ji ko momi ta koma ne? Dan na san ba lallai ba ne buzuwar gidanka ta bar su daɗe a gidan. Ya ce idan kina son sani ki je gidan ki duba mana. Ban tashi ba ne. Ban tashi ba ne da zan je. Ya ce ya kike? Na ce ina nan yadda ka san ni a baya. Ke ba a magana girma da arziki da ke ne? Na ce ba na son. Na ce ba na son dan ba gaisuwa na kira ka ba miye ko tambaya ta yi ni. Ya ce ai kogi bai ƙi daɗi ba ko? Na ce wani kogin kenan dai ko? Wani ko wani ruwa ne ya shige shi in ba nasa ba ne amansa yake yi.
Don haka ba gaisuwarka nake nema ba. Ya ce, "Be careful." Na ce, "A nan ko?" Sai ka ga mutum har mutum amma a gidan shi sai ka rena masa wayo idan ka ga abin da yake. Ta yaya baƙin haure har za su shigo su samu mutum a gidan shi in ba samun wuri ba su ce sai abin da suke so za su yi mai? Ni wallahi na daɗe da raina aya dan tsakuwarta. Yau Hausa kike ji kenan. Na ce ɗaurowa ne hakan. A dai ji tsoron Allah, kada mutum ya zauna mace ta mayar da shi saniyar tatsarta. Ba mai ci sai ita da ‘'yan uwanta kaɗai. Ya ce kina son wani abu kenan? Na yi saurin faɗin haram wallahi, a dai ci lafiya. Ga 'yan ƙetare nan suna taya ka ci, idan ka wawuro su kuma sai su cafke. Ina nan zuwa da zan maka irin ku a kotu. Masu ba wa baƙin haure makafa su yadda suke so da dukiyar ƙasarmu. Ya ce magana kike ji kenan dai. Na ce ba wani magana sai faɗin gaskiya da na saba kullum idan na ga an yi ba daidai ba. Ya Abdul, a ce mutum bai wa kansa adalci ba, kullum sai abin da mace ta ɗora shi a kai yake bi. Ya ce wai me kike nufi ne? Dan na rasa gane inda maganar ke dosa har yanzu. Mafarki ne na ga ka susuce ka zama bawan mata. Sai goyon su kake yi a bayanka, ka manta da kowa naka sai masu jajayen kunnenka ka saka a gaba. Murmushi ya ce ki fito fili ki ce kin yi kewata kawai, kin tsaya kina ɗora wa wani laifi. Kuma ko na kula ta ba matata na kula ba, na kula matar wani ne. Mata, wai mata, matar namu dai duka dai in ji manyan mata kan. Tana Kaduna ka baro ta a can, wannan ai ta bogi ce. Khadija, you are very stupid. Matar nawa kike aibantawa a gabana? Na ce ko a idonka sai na faɗa don gaskiya ake faɗi. Namiji kamar mace. Namiji kamar mace bai da sai a gidan shi sai na mace. Mace ma abin ƙyamata mu, gaskiya ka gyara halinka. Sai an jima. Na yi saurin kashe wayar ba tare da na jira amsar da zai faɗa min ba. Wannan yarinyar ta ci uban rainin wayo wallahi. Ya ce Yusuf da ke zaune a gefen shi yana murmushi ya ce Khadija ce hala. Wa ka san zai min wannan idan ba ita ba? Ban san meye matsalar ta da Nafisa ba, ko da yake su mata haka suke. Dama ko Nafisan da ta san da zancen Khadija, Allah kaɗai ya san iya borin da za ta yi min. Kana zuwa gurinta kenan har yanzu. Ya ɗan ja tsaki yana faɗin wallahi na daɗe ban ganta ba tun kan na je Las Vegas rabona da na ji daga gare ta. Yusuf ya ce, ai gashi yau ta kira ka ita. Ya ce ta kira ni ta ci min mutunci ba, sai na yi maganin yarinyar nan wallahi ta raina ni da yawa. I don't know why take min abin da ta ga dama haka. Kun fi kusa ai, ba zan shiga tsakaninku ba yanzu. Wani kallo yawa Yusuf ɗin ya ce tun da ka gama haɗawa ba, ai ka faɗa hakan yanzu. Au ni ma na haɗa kenan ashe. Ni ma na haɗa ashe. Waye manna min wannan chewing gum ɗin idan ba kai ba? Ina zaune ƙalau abina. Amma ai ta yi mana rana ba kaɗan ba, ka san da hakan dai. Tsaki ya ja ya ce ban sanya na koma ba wallahi. ‘Yar ƙaramar yarinya ta shige min na kasa yin komai akan hakan. Kun dai shige ma junanku. Yanzu ne kuma kake neman maraba da ita ko? Why za ka so ka rabu da Khadija bayan ka san tana da amfani a gare ka? Amfani fa ka ce Yusuf. Yana kallon shi da idon shi da ya kafa mishi. Sai da Yusuf ya rausa ya kai ya ce ka fi ni sanin haka malam. Kada ka bari shaiɗan ya ruɗe ka kai wa kanka asara. Zuƙeƙiyar yarinya kamar Khadija, me kake faɗi ne wai Yusuf? Kiran kawun shi ne ya katse musu magana, da mamaki a fuskar shi ya furta kawu Habu. Yau lafiya kawu ya kira ni haka? Ya ɗauka suka fara gaisawa da kawun nashi wan mahaifiyar shi. Cikin kunya da nauyin kawun nashi yake amsa masa gaisuwar. Dan ya manta yaushe rabon shi da ya kira shi ya gaida shi a matsayin shi na wan mahaifiyar shi da take ji da shi a cikin 'yan uwanta. Bayan sun gama gaisawa ne kawun nasa ya ce dama na kira ka ne idan da hali. Ina son ka shigo Kaduna a cikin wannan satin. Da mamaki ya tambayi kawun nasa ya ce kawu lafiya ko? Ya ce a'a lafiya ƙalau sai alheri. Akwai abin da nake son ka yi ne idan ka zo, amma fa idan ba takura. Haba kawu ba komai, insha Allahu satin nan zan shigo ranar Juma'a. Asabar zan ƙaraso Zaria in ganka. Kawun nashi ya ce na gode, Allah ya yi muku albarka ya ƙara tsare mana ku. Ya amsa da amin kawu na gode, ya ajiye wayar yana mamakin maganar da kawun nashi ke da shi a kan shi. Yusuf da ke gefen shi ne tambaye shi ko lafiya?
Yana mai da kanshi bayan kujerar da yake zaune sama yake faɗin, wallahi ban san abin da yasa yake nema na ba a yanzu. Za mu tafi ƙarshen satin nan, don haka sai ka shirya mana tafiyar yadda ya kamata. Sai dai ba na son tafiya yanzu. A yadda Nafisa take haka haihuwa yau ko gobe. Za mu iya zuwa mu yi kwana ɗaya, idan haka ne sai mu jiyo idan ka gama ganawa da kawun. Ya ce hakan za a yi, Allah ya kai mu lafiya. Gaba ɗaya har ya manta da zancen wata Khadija. Ko don mantuwa da yake fama da shi a yanzu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.